To har wa yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta tabbatar da shirin ƙarin kuɗin kiran waya. Sai dai ta tabbatarwa 'yan Najeriya cewa ba zai kasance kashi 100 cikin 100 ba kamar yadda kamfanonin sadarwa suka buƙata. Ministan sadarwa da fasahar zamani Bosun Tijani ne bayyana haka a taron masu ruwa da tsaki a Abuja. Ya ce hukumar sadarwa ta Najeriya NCC za ta samar da hanyoyin da za a daidaita kuɗin da ake cazar jama'a a ɓangaren sadarwar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Matakin na ƙara kuɗin kiran waya da na kumshin data domin shiga intanet ga 'yan Najeriya da gwamnatin ƙasar ta tabbatar da shirin yin sa, ana sa ran zai soma daga watan gobe. Gwamnatin Najeriya a ta bakin ministan sadarwa da fasahar zamani Bosun Tijani ya ce ta duba wannan buƙatar kamfanonin tare da yin la'akari da hanyoyin da za su taimaka musu ci gaba da gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar da kuma zai taimaka wajen bunƙasa ɓangaren saka jari da tattalin arziki, duk da yake ba alamun ce din ƙarin da ya kai kashi 100% yadda kamfanonin suka buƙata da farko ba.
Over the past weeks that there's been agitation from some of these companies to increase tariff. They are requesting.
A makon da ya gabata, an samu wasu kamfanonin sadarwa da suka nuna buƙatar yin ƙarin kuɗin kiran waya da na data da sauransu, inda har suka buƙaci ƙarin ya kasance 100%. To sai dai wannan ba abin da gwamnati za ta iya goyon baya ba ne. Amma abin da muke kan yi yanzu shine muna yin nazarin yadda za a aiwatar da tsarin ba tare da al'umma sun sha wahala ba. Sannan ko da a ce hakan zai haifar da takura wa mutane, to muna son samar da wata hanyar da za ta sassauta musu wannan matsi sosai.
Any serious pain on our people. Tariff will go up. That's the verdict.
Sannan ƙarin dai ya tabbata za a yi shi, sai dai fa ba 100% ba. Kuma NCC na duba yiwuwar yadda za a gudanar da shi. Muna iya ƙoƙarinmu a matsayinmu na gwamnati mu ga cewa mun kare mutanenmu da kuma yadda waɗannan kamfanoni za su ci gaba da saka jari a ƙasarmu.
As a government to protect our people, but also protect and ensure that these companies can continue to invest significantly as well.
Kazalika, 'yan Najeriya da ke amfani da hanyar sadarwa tsakanin su ta kiran waya da tura saƙonni na da mabambantan ra'ayoyi akan wannan mataki.
Bai kamata a ce ɗan Najeriya za a ƙara mishi wani abu ba. Duba da musamman abin da ya shafi kira, wannan sadarwa yanzu sun ta taɓa kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam, musamman ɓangaren kasuwanci. Idan ka lura yanzu manhaja irin kamar irin ta WhatsApp tana da muhimmanci da sauransu wajen bunƙasa kasuwanci. Yanzu zirga-zirga ta yawaya. Waɗannan hanyoyin ce ma mutane ke sada zumunci da kuma harkar ta kasuwanci. Gwamnati ta zauna tare da suwa ta rage musu haraji domin su ji dama ko kuma sauƙin gudanar da ayyukan.
To ni gaskiya ra'ayina wannan ƙarin da za a gwamnati ta ba da umarnin a yi daidai ne saboda mu samu network yadda za mu yi aikin mu yadda ya kamata. Kaga idan aka bari suka yi wannan ƙarin, ita gwamnati za ta ƙara samun damar matsa musu lamba idan ta ji matsin lamba daga su 'yan Najeriya. Kuma kaga masu kamfanin nan kusan shekara 10 fa ba a bari suka yi ƙarin kuɗaɗe ba duk da matsin halin da ake ciki.
Haka ma wasu daga cikin dalilan da gwamnatin Najeriya ta bayar na goyon bayan ƙarin kuɗin sun kumshi samar da sarari mai kyau kamfanonin sadarwa domin kare su daga durƙushewa, wanda zai inganta ɓangaren na sadarwa da kamfanonin cikin gida domin samar da ayyukan yi da ginin tattalin arziki. Kafin wannan dai matakin ya biyo bayan korafin da kamfanonin sadarwa a ƙasar suka yi cewa za su mayar da tsarin ayyukansu ya koma na karɓa-karɓa tamkar yadda ake yi a ɓangaren lantarki, a bisa dalilan da suka bayyana da tsadar kayan aiki da kalubalen da suke fuskanta na biyan kuɗin ma'aikatansu, duba da yadda abubuwa suka sauya a Najeriya, kuma sun ƙwace fiye da shekara 10 ba su yi ƙarin kuɗin kira da na amfani da kumshin data ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.